Madadin shugabannin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Imam Aliyu Adam Ladda Bunza da shugaban majalisar malamai a Sheikh Abbas Muhammad Jiga da shugaban majalisar 'yan agaji Alhaji Bello Umar Koko, suna farin cikin gayyatar al'ummar musulmi na nesa da na kusa domin su halarci gagarumin taron wa'azi da ta shirya tare da buɗe masallacin Juma'a wanda Alhaji Ibrahim Muhammad Suleiman Dokajin Kabi ya gina a garin Argungu, kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo zai jagoranta. An shirya jadawalin ƙaddamar da wannan masallaci kamar haka, da za a soma da wa'azi a ranar Alhamis 14 ga watan 10 shekara ta 2024, 24 ga watan 10 shekara ta 2024, bayan kammala sallar Juma'a a harabar masallacin na Masjidil Ilmi li Muhammad Suleiman da ke Dokaji Road, Millennium Quarters, Argungu. Malamai masu wa'azi sun haɗa da Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Sheikh Imam Aliyu Adam Ladda Bunza, Sheikh Abbas Muhammad Jiga, a Sheikh Abubakar Umar Sadiq Jiga, a Sheikh Usman Arabi Bunza, a Sheikh Ibrahim Umar Bayawa, a Sheikh Usman Muhammad Sani Zaga, a Sheikh Ahmad Muhammad Koko, a Sheikh Ishaq Arzika Mungadi, da Sheikh Usaini Abubakar Giro Argungu. Alarammomi sun haɗa da Alaramma Yusuf Abubakar Suru, da Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, da Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi, da Alaramma Amiru Ibrahim Argungu, da Alaramma Muhammad Bunza, da Alaramma Abdulrashid Suleiman Jiga, da Alaramma Abubakar Bayawa, da Alaramma Yakubu Abubakar Argungu, da sauran malamai da alarammominsu. Sai kuma taron buɗe masallacin na Masjidil Ilmi li Muhammad Suleiman da ke Dokaji Road, Millennium Quarters, Argungu a ranar Juma'a 25 ga watan Oktoban shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Uban taro, mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mayar CON, babban mai masaukin baki Alhaji Ibrahim Muhammad Suleiman Dokajin Kabi, babban bako na musamman Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, babban bako mai ƙaddamar da buɗe masallacin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar Tafidan Kabi. Mayan baki masu jawabi sun haɗa da HE Alhaji Suleiman Muhammad Jarman Kabi, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC ta ƙasa, da Alhaji Ibrahim Muhammad Mera Ciroman Kabi, da Alhaji Aminu Dan Galadiman Gulumbe, uban ƙasar Gulumbe. Masu tarban baki Malam Umar Abubakar Kwakwashi, shugaban JIBWIS na ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, da Dr. Suleiman Bawa Argungu, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, da Malam Jamilu Hassan Argungu, shugaban majalisar agaji ta ƙaramar hukumar mulki ta Argungu. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga ofishin sakataren JIBWIS na jihar Kebbi, Alaramma Yusuf Abubakar Suru, ta hannun sakataren yaɗa labarai na jiha, Ustaz Ahmad Muhammad Koko.